Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. A wannan shine saƙona na uku ga abin da ya shafi 'yan SARS protest da ake nan cikin garin Abuja. Yan uwa, wannan nasiha ta ba tare da dogon ta'aliki ba, yana da taken "In kunne ya ji, gangan jiki ya tsira", kuma idan an ƙi ji ba a ƙi gani ba. A wannan abubuwa ba buƙatar mu ƙara dogon bayani. Kamar yadda muka faɗa jiya a wajen karatu cewa makiya suna so su yi amfani da wata dama su ruguza Najeriya. Ko ba sun sani cewa Najeriya yana daga cikin target, kuma yana daga cikin target na Yahudu da maƙiya ci gaban Afirka. Idan kuka lura, duk wata ƙasa kamar irin ƙasan Sudan yana daga cikin ƙasa wanda suke ba ma addini muhimmanci. Munafukai Yahudu da irin su Amerika sun shiga, sun yi ruwa sun yi tsaki. Yau mutanen Sudan da aka haɗa kai da su aka kawar da Albashir suna nadama, suna ciza yatsa. Ka je ka yi bincike, ba sai na gaya maka ba, amma ka yi bincike ka ji halin da mutanen wato ainihin Sudan suke ciki. A abin da yake bayyana mana, abin da da ₦3,000 ake siyar da shi, yanzu ana siyan shi ₦20,000 da wani abu. Suna kuka, suna "Wayyo ni Allah", suna ina ma jiya ta dawo, ma'ana ina ma dai Albashir ya dawo. Amma ƙasa ta yi nisa da sama. Saboda haka ku duba kuma Libya. Libya na daga cikin ƙasa wacce suke da kula da ba ma addini muhimmanci. Ita ma haka Amerika da sauransu suka yi rawa suka yi tsaki wajen ruguza wannan ƙasa. Yau su ma suna "Wayyo ni Allah". Yanzu an zo a farko an samu wasu mutane sun yi amfani da revolution kai tsaye, suna so su ruguza Najeriya, kuma Allah bai sa sun cimma manufansu ba. Yau ne ake targeting Najeriya ba, amma mai hankali ne kadai zai fahimci abin da ke nufi. Ba yau ne kadai ake targeting Najeriya ba. Wancan Sawai ɗin nan, dan kuɗin nan ya fito, sun turo shi, kuma karnukan Yahudu ne su suke turo su su tada hayaniya, kuma su ke ba su kariya in za a musu wani abu. Da wannan protest din ya taso, me Amerika ta fada? Ce ma Amerika cewa ta yi ma gwamnatin Najeriya ta basu su yi abin da suke so, ma'ana suna da haƙƙi su fito su bayyana manufarsu da sauransu. Shin ba za mu hankalta ba kan irin abubuwan nan da ke tafe? Jiya jiya ku ga abin da aka yi mai gwamnan Osun. Yadda za ku gane rashin adalci ne ƙarar ke tafiya a ƙasar nan, amma duk da haka kar rashin adalcin da gwamnatin nan na Buhari ke mana ya sa idan mai rufe mu ba ma maƙiyan mu dama a haifar da wata musiba a ƙasar nan. Na rantse da Allah, kamar yadda na faɗa jiya wajen karatu, ko shakka babu idan har ba mu shiga taitayin ba, ɗan jin daɗin nan, ɗan wannan abin da muke takama da shi, ɗan zaman lafiyar nan da muke takama da shi, da har muke kuka ba zaman lafiya ga yunwa, wallahi idan wata musibar ta zo ko mutanen da suka yi nasara aka zo aka yi revolution a ƙasar nan ko, to za ku sha mamakin abin da zai biyo baya. Sannan a matsayin ka na ɗan arewa ko musulmi, tsammanin ka wa'inda suke yawo da gajeren wando da tatu a jiki su ne za su samu maka zama lafiya da mafita a rayuwanka? Tsammanin ka su ne 'yan coci, 'yan matsafa, 'yan maɗigo, galibin su ga sunan. Har wasu maza ga suna magana wai ai sharri ake musu. Ai daga ganin siffan mutum ka daga ka san waye shi. Saboda haka 'yan uwa, ba zan cika ku da surutu ba, amma ni saƙo na da nake so in isar na ƙarshe, bayan mu yi nazari mu tuntuni, ba mu ce kowa ya tashi ya tashin hankali ba ko ku fito ku ce kun yi zanga, a'a, mu tsaya ya zamanto ku zo hizraku, ku tsaya kan target kuma, ma'ana ku kalle su da kyau, da abin da aka zo muku da shi ke zama kanku a waye yake. Sun san me yasa suke wannan abin. Na rantsi da Allah, wasu suna nan cikin gwamnatin da su ake wannan abin, su suke ɗaukar nauyin wannan abin. Amma ba za ku gane haka ba sai in ta ɓace. Zaman lafiya da kuma addinin da muke a wannan ƙasan sai ya gagare mu. Amma muna gaya muku, shi shugaban ƙasa daga ire-irensa da yake tunanin wayannan mutanen 'yan goyo ne, yanzu ta tabbata masa cewa ba 'yan goyo ba ne. Ya rage nasu da ire-irensu wayanda suke tunanin cewa suna so su kawo sauyi a ƙasar nan, suna so su gamsar da mutanen nan.
Su gamsar da su, irin su shugaban ƙasa so suke sai sun gamsar da mutanen kudu da sauransu makamantansu da irin wa'innan mutanen dan su yadda cewa ana musu adalci. Har abada ba za ku taɓa gamsar da su. Abin da ya fi zama wajibi shine ku yi abin da yake na adalci. Ƙarshe sai ka zo ka zauna ka gama shugabancinka, baka taɓa kawo mutane komai ba, kana tunanin so ke ka daɗaɗa musu. Abin da nake faɗi ma yan uwana musulmi shine mu tsaya mu dage da addu'a, mu mai da al'amura zuwa ga Allah, mu gaya ma Allah kukanmu. Amma wannan abu da yake faruwa, kar mu ɗauka abu ne wanda yake kaɗan ko kuma abu ne wanda bai taka kara karya ba. Billahi allazi la ilaha illa huwa, ya wuce tunanin da kake tunani. Mu mun san abin da ba ku sani ba galibin ku, muna kuma bincike a matsayin mu na masu da'awa. Ba mu ce mun san harkar tsaro ba, ba mu ce mu mun ƙwararru ba, a'a, amma muna tare da masu harkar. Wannan shine sakona na uku, kuma idan buƙatan na huɗu ma ya taso za mu yi. Amma ina so mu gaya muku cewa Amerika kuma wannan abin da suke ya kamata gwamnati ta ɗau mataki, ba ta ɗauka ba saboda tsoron kar abin da zai zo biyo baya, tunda Amerika ne ta turo su da sauran ire-iren ƙasashe masu so su rusa Najeriya. Su ne suka ɗau alhakin yin wayannan abubuwan, ta yadda in gwamnatin Najeriya ta ɗau mataki a kansu, za a ɗau mataki a yi amfani da wannan a cimma manufa a Najeriya, a zo a mai da ƙasan ya zamanto cewa ganima, dan dukiyar da muke da shi dama su suke hari su kwashe, saboda ƙasar Najeriya ƙasa ce wanda Allah ya mata albarka. Idan rikici ya rikici, a lokacin da muke shagala da kashe kawunan mu, su kuma sun shagala da kwashe dukiya. So suke su mai da Najeriya kamar ƙasar Libya, kamar yadda ke faɗi, ma'ana ba shugabanci, ya zamanto ana tafiya ne sai dai shugabancin Najeriya ya zama center, amma gefe kowa yana da nashi ra'ayin, ma'ana gwamnati ba ta da power. Saboda haka addu'a ne ya kamata mu yi, mu kuma tsaya mai tuntuntun da abin da zai faru makamantan wannan abubuwan, mu yi nazari su waye ke tafiyar da harkar. Haka wa'annan 'yan tatu ɗin da 'yan maɗigo su ne kake tunanin za su kawo maka sauyi a cikin wahalar da kake cikin na rayuwa? Kai kuskure a matsayinka na musulmi kuma ɗan arewa. Wannan magana ina yin ta ne ta yi daɗi ko kai ta yi daɗi, ya rage naku. Allah subhanahu wata'ala ya ba mu zaman lafiya a Najeriya, ya kuma wato ainihin tsare mu. Duk wanda suke nufin wannan ƙasa da makirci, Allah kai mai musu na makircin su. Yan uwa, a ci gaba da haƙuri, a ci gaba da addu'a, mu koma zuwa ga Allah, shine mafita. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.